Fahimta ta ƙi ta tantance.
Ya isa haka, ya isa haka, Jamila.
Bai isa ba da saura. Har abada.
Wace irin magana ce wannan?
Haka take, kamar yadda kika ji ta.
Me?
Ƙwarai kuwa.
Kin bani mamaki.
In dai iya mamaki ne, da sauƙi. Ki ci gaba da riƙe shi da kyau. Kafin na shigo mu yi gwagwarmaya tare. Duk wacce ta yi nasara, ita ce da Sadiq. Har abada.
Jamila.
Na'am Aisha.
Allah ya isa tsakanina da ke.
Na karɓa Aisha ƙawata kuma kishiyata.
Allah ya tsine miki albarka.
Allah ya miki albarka.
La ilaha illallah. Jamila, haba da Allah. Sai magana nake miki tun ɗazu kina ji na. Ya haka?
Wannan wani irin naci ne haka?
Yanzu dai duk ba nan ba, ina zaki?
Tunda ruwanka da inda zan je.
Tun da kika shawo kwanan nan nake ta binki ina ta ihu duk gari ana ji na. Saboda in san ina zaki, ai ya kamata a ce in zaki fita a riƙa sanin inda zaki ci.
Awwa, ina neman shawararka. Ina jin wace irin shawara kake nema in baka? Ya kake gani zan bullo wannan sabon al'amarin? To ni dai abin da ya kamata in baka shawara shine kar ka sake ka nuna matarka abin da ke faruwa tsakaninka da Jamila. To ai dama ba zan yi da wannan al'amarin ba domin ni kaina abin tirne a tare da ni. Ya salam. Haka rayuwar take. Haka ake ta fama. Haka rayuwar take. Kawai abin da zamu jibanta shine kawai mu ci gaba da addu'a. Da fatan Allah ya yi mana waɗannan damuwoyi da suke damu a wannan rayuwar. Amin ya rabba Awwal.
Ke ki kuwa Maryam?
Umma, ba lafiya ba.
To menene ya faru haka?
Ina ji a jikina wani abu zai faru.
A ina?
Ina ji a jikina wani abu zai faru da Sadiq.
Wannan wace irin magana banza ce, Maryam?
Ba maganar banza ba ce Ummi, ina da tabbacin haka ne.
Menene tabbacin naki?
Jikina.
Jiki ai gaibu ne, zuciya ce kawai dahir. Don haka ki daina biye wa irin wannan tunanin-tunanin, za su kai ki su baro ki ne.
Allah ya kare min kai a duk halin da kake ciki, Sadiq.
Aisha.
Na'am, san da zuwa.
Yawa. Me yake damun ki?
Kai ne.
Ni ne? Ban fahimce ki ba.
Menene tsakaninka da Jamila?
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amaryar Sadiq ni ce. Uwar gidan Sadiq da gani babu wani.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da son shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai ƙare.
Wani zai raba ni da kai ɗan autan maza? Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Kun me ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24, a nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na Girman Allah ka kira mun 'yan Hizba su raba ni da su.
Ba 'yan Hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.